الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To, ina son yi magana ne dangane da wannan munasaba na tunawa da waƙiyar da muka ambace ta da waƙiyar Buhari, wanda aka auka mana a karo na takwas, yau shekara 8 kenan cur da suka wuce, wanda aka rutsa da mu a Zaria tun ranar Asabat, wanda ya daidai da 12 ga watan Disamba na shekara ta 2015, kuma 1 ga watan Rabi'ul Awwal a wannan shekara ɗin. Ainihin aka yi ta harbi da kisa har tsawon kwana 3 a jere, wanda sojoji suka rutsa da mu ba a nan da kuma suka rutsa da hanyoyin da ake shiga Zaria ta kowane janibi, ta hanyar shigowa Zaria ta Kano da ta Kaduna da ta Sokoto da ta Jos, har ma da waɗansu hanyoyi kamar hanyar Birnin Gwari da wasu hanyoyi da suke shigowa gari, duk aka rutsa. Aka kuma dunga kisan waɗanda duk aka ga suna alama wadda suka nuna su mutanenmu ne. Alal misali, aka ga mace da hijabi a mota, to duk ma'abota mota ma duk ana iya far musu a kashe gaba ɗaya. Aka zo suka dunga yi har tsawon kwana 3. To, bayan nan kuma aka kama wasu mutane kimanin 500 da aka rarrage, aka kai kamar mutum ɗari da ko 50 da wani abu ne suka kai kotu, kamar 53 suka raba biyu, 77 da kuma 76 a kotuna biyu a Kaduna, manyan kotuna na jiha kenan. Sannan kuma mu kuma ni da matata suka ɗebe mu suka nufi da mu Abuja. To kuma bayan wannan kashe-kashe da suka yi, wanda su suka kira shi a yi ta manya-manya ta ƙare, wato za a yi ne a gama da mu gaba ɗaya, ya zama ba ko ɗayanmu da yake da rai. Sun yi kisa na mugunta iyan iyawansu, sun ƙona mutane da ransu, sun bizna mutane da rai, sun ma finciko makabarta, sun bubbuɗe ainihin jikunan waɗanda aka karkashe shekarun da suka wuce, sun kuma ƙona gidajen kwana da wuraren ibadodi da wuraren taruka da kuma wuraren sana'o'i da cibiyoyi har da makabartu. Sun rubda gine-gine. Duk dai su wayannan bayanan abubuwan da ya faru, na san ainihin bai ɓoye ma 'yan uwa ba duk, bai ɓoye ma kuma al'umma ba, amma dai mu daga mai buƙata an yi bayanai a bara da bara wancan da shekarun baya duka, musamman bara da bara wancan. Bara wancan an yi firarraki da mutane daban-daban wanda suka faɗi abin da suka ji suka gani da idanunsu, wanda suka ji da kunnuwan suka gani da idanunsu, abin da su ya shafe su. Kuma bara ma an yi irin wannan, na ɗauki ɗan gajeren lokaci na ɗan bayanai ce mai bukatan wayannan bayanai yana iya duba bayanan da aka yi baya, don an sajjala su, suna nan a sajjala intanet ta shafuffuka daban-daban, musamman shafin YouTube wanda ya ɗauki da daman gaske, wanda yake mutum na iya zuwa ta ABS da kuma waɗansu gidajen Talabishin na 'yan uwa zai ga sun sassa wa'annan firarraki da aka yi da mutane. To, wannan abin da ya faru ba zai iya ɓoya ma kowa ba, amma dai kuma wanda daidai wannan lokaci muna tunawa ne da waƙi'a ɗin domin tunatar da kawo kanmu abin da ya faru ɗin, da kuma jajanta ma junanmu, da kuma duban abin da zai biyo baya nan gaba. Na farko, ita waƙi'an kanta ana iya cewa wani shiri ne da aka daɗe ana yi, kuma an daɗe wannan kamar mafarki ne da suka daɗe suna yi. Tunaninsu shine ƙada'i a kanmu gaba ɗayanmu, ya zama su a tsammaninsu za su karkashe mu ne kakakaf su ji tsit, kuma shi kenan. Haka dai su tunaninsu kenan. Ko da ke wannan na sha faɗin cewa wani abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba. Za su iya yi, za su dai su iya kashe wasu mutane, amma ba dai wannan abin da suke tunani ba zai yiwu ba. Saboda mene? Su suna faɗa ne da abin da shi ba da makamin da suke faɗa da shi, shi kuma ba da shi yake aiki ba. Su kisa suke so su yi, su shi ko wannan kuma ana tarbiyya ne na raya zukata. Saboda haka ba mai kama da waɗanda za a tattara mu a kashe mu a ji tsit ba. Alal misali, mu ba ƙabila ba ce, domin ƙabila akan iya rutsawa da ita, ko ita ma tana iya in an kashe da dama wasu su wanzu. A bara ina wannan bayanin na cewa ainihin akwai abin da ake ce ma genocide wanda aka yi ma wasu ƙabilu, wanda yake har a tarihi an ce Turawan mulkin mallaka sun wa wata ƙabila a arewacin Najeriya ɗin nan, wannan suka tattara su gaba ɗaya suka kashe su gaba ɗaya, ba ko labarin su ba sake ji ba. Kuma sun yi a wani tsibiri da suka samu suka halaka mutanen wurin gaba ɗaya, wanda aka samu suna Kame. Ban san ko su suke kiran kansu ba, amma sun samu suna Kame, kuma sun halaka su gaba ɗaya wannan tsibirin da suka kira New Zealand, suka tsugunar da Turawan Ingila a wurin. To haka zalika kuma sun yi ƙoƙari ƙwarai na ƙarasar da Indiyawan Amerika, suka kira su jajayen Indiyawa, amma ƙalilan ɗinsu sun wanzu. Sun kuma yi ƙoƙarin kawar da mutanen da ake ce musu 'yan asali, Aborigine da Ingilishi, na tsibirin Australia, wanda suke baƙaƙen fata ne, amma su kuma har yanzu akwai ƙarƙashinsu da suka wanzu. To idan kana faɗa da aƙida na addini, to bai kama da ƙabila ba, saboda ba jini ba ne, ba ta hanyar haihuwa ake ƙaruwa ba, ta hanyar fahimta ne da ganewa, ta hanyar yarda ne, imani ne da yarda. Wannan ba yadda za ka ce kai kuma za ka sa makami ne ka faɗa da shi, amma su tunanin su kenan. Kuma da yake ba su da wani makamin illa wannan bindiga ɗin, to saboda haka bindigan ko suka yi amfani da. To sun yi abin da suka yi. Saura da me? Ba muna son yanzu mu dinga labarin abin da ya faru ba ne. Na san yana da kyau a tunatar da juna dangane da abin da ya faru ɗin. Amma zan fara da farko da yin jinjina ga waɗanda suka ba da ransu. Kuma an san lallai tabbas wasu sun fuskanci mutuwa ɗin ne akan sun san za su mutu ne, kuma su ja da baya ba. Bilhassil ma akwai akan nemi a kashe wasu, sai wasu su je su tare musu da gidajensu, su nemi su a kashe su a madadin wa'ancan da ake ƙoƙarin a kashe. An ga wannan hotuna sun ɗauka an kuma nuna. Kuma da yake yanzu ba lokaci ne da za a yin abu ya iya ɓuya ba, har a lokacin da suke wannan ta'asa ɗin ana ɗauka ana gani a sauran duniya. Ba zan manta ba, a lokacin yaranmu da suke karatu a waje, ainihin masu ta buga musu tana cewa gashi na an cinna ma gidan mu wuta muna ciki, sai suka ce ai muna gani, wato suna kallo kai tsaye. Don a lokacin akwai wuraren da ake ɗauka ana kuma turawa a daidai kai tsaye, ba tare da wai ba an sajjala ne aka tura ba, a kai tsaye aka riƙa tura. To kuma hotuna daban-daban duk sun nuna duk ta'asan da aka yi. Cikin ikon Allah ya sa ba wani ɓangare na wannan ta'asa da Allah ta'ala bai rayar da wani shaida ba. Alal misali, farkon farawansu sun fara ne kamar ƙarfe 12 na rana a ranar Asabar 12 ga wata, inda a Husainiya suka harbi mutane 30 cur, duk a kafafunsu, suka kwashe suka zuba a mota soja, suka nufi su depot. Daga baya a nan depot ɗin suka harbe su duk cikansu aka Suka kuma zuba su a motoci a matsayin gawawwaki, suka je suka kai su asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello. Aka zubar da gawawakinsu a mortuary, wajen da ake aji gawawwaki. To amma su ma'aikatan asibitin sai suka lura cewa mutum biyu cikinsu suna numfashi, don haka suka ɗauke su suka kai su wajen aikin gaggawa. Nan da nan sai ga su waɗannan sojojin sun dawo, suka ce a ba su waɗannan gawawakin. Suka kwashe, ba su san ko nawa ba ne, amma 28 aka ba su. Tun da waɗannan 28 ɗin sun cika, ba su san cewa biyu sun wanzu ba. Kuma alhamdulillah waɗannan biyu har yanzu suna da rai. Kuma dai su ma sun ba da bayanin da abin da ya faru. An harbe su aka, amma da Allah ta'ala ya yarda ya raya su. Kuma abin da ba su sani ba, akwai 'yan Amnesty International sun shiga har asibitin a wannan lokacin da ɓadda kama, sun ɗauki hotuna, kuma hotuna na nan hannunsu na wayannan mutanen da aka fara harba. Sannan kuma a lokacin da suke harbin mutane a nan Gyallesu, wasu sai suka wani, sai jami'in sai ya ce su daina haɗin su kuma kwantar da mutane suna bi suna harbi. Sai ya ce musu daina harbi, su cinna musu wuta ne. Aka zo aka zuba musu mai na diesel wanda ake zuba a generator, aka cinna musu wuta. Har su wasu yan wasu na cewa a kashe su da harbi maimakon a ƙona su da wuta. Sai su harbe su, sai suka daga suka ce a ku zauna nan ku ƙone. Suka suna ƙone, amma da cikin ikon Allah sai da Allah ta'ala ya wanzar da wani, duk da duk jikinsa ya ƙone, amma sai da ya rayu. Shi ma shaida ne akan abin da aka yi, da wutan ta zo kansa ta ƙona jikinsa sai ta mutu. Kuma Allah ta'ala cikin ikonsa ya raya shi kuma ya rayu. Haka nan kuma lokacin shi ma a Husainiya, shi ma sun harharbi mutane, sannan suka zo barbaɗa musu mai na diesel, shi ma suka cinna musu wuta. Shi ma kamar wasu mutane su ma suka iya fita daga ciki har suka shiga wani sunkuru suka kwana 8. Amma daga baya aka tsince su da sauran numfashi, kuma su ma sun wanzu. Saboda ta wurare daban-daban, duk wanda inda aka yi kashe-kashen nan, sai ka ji akwai wanda ya Allah ta'ala ya wanzar ya ba da labarin abin da ya faru. Don haka ba abin da ya ɓuya. Kuma wannan yana nan sajjale, ba kawai a zantukan mu ba, har ma an rubuta, kuma mun rubuta shi da tawadan da baya bushewa, a inda kuma baya ƙarewa, ba zai taɓa. Shine mun zuba su a zukatanmu. Kuma wannan abu zai wanzu. Kamar yadda kuka sani, tarihin abin da aka, ta'asan da aka yi mai iyalan gidan manzon Allah bai taɓa ɓoyuwa ba. Lokacin abin da ya faru a Karbala, falalin Karbala, Allah ta'ala cikin ikonsa ya wanzar da waɗanda suka ba da labari. Ya zama yanzu har ana fima-fimai ana nuna wannan kamar idonka ya gani. To kun ga wancan lokacin kenan wanda babu kamara, babu musajjala wanda take ɗaukan sauti, amma duk da haka Allah ta'ala ya wanzar da wannan abin, an ji shi a yanzu ana maganar shi tamkar ya auku ne yau ɗin nan. To kuma yanzu wannan lokaci namu kuma gashi lokaci ne da ake yin abu ake kallo kai tsaye, ba tare da wai sai daga baya ne ma za ka ji labari ba. A lokacin da ake yi na kake kallo. Kamar yanzu irin ta'asan da ake yi ga al'umman Falasɗinu a Gaza da Duffatul Garbiya, wanda yake kai tsaye ne, da kuma wanda ake a kudancin Lebanon, shi ma za ka kai tsaye ne abin da ke faruwa cikin dare ne ko da rana ne, a lokacin za ka gani, ba wai sai ma daga baya ba. Yanzu gashi ma har da waɗansu kanawato wanda suke masu nuna abubuwa kai tsaye ne, za ka iya gani. Saboda haka wannan ba lokaci ne da abu ke ɓuya ba. To, magana dangane da wannan waƙi'a, na san insha Allah da yan uwa a lokacin da suke wa'annan tunawa da wannan waƙi'a, mutane za su babba da bayanai daban-daban ta yadda suka ga abin ta fuska daban-daban, da wanda su suka zama ainihin shaidu ne na abin da ya faru, da kuma wanda za su yi nazarin abin su faɗi manufa da abin da ya haifar. Kuma ni dangane da wannan ne zan fara da yin magana ɗan kaɗan a kai. Na farko na ce muna jinjina ga su waɗanda suka ba da ransu ne. Sun nuna su gwaraza ne. Sun fuskanci mutuwa kuma sun san ita ce, sun sallama mata. Kuma alhamdulillahi sun cika da imaninsu, sun zama shaida akan abin da suka yi, suka yi imani da shi. Muna itikadin cewa su rayayyu ne a wajen Ubangijinsu, kuma itikadin suna jin mu, ko da yake sun maida mana amsa ba za mu ji su ba.
Muna iya cewa to aminci a gare ku ya ku waɗannan bayin Allah da kuka sadaukar da rayukanku. Aminci gare ku a yayin a makwantanku. Aminci a gare ku a yayin rayuwanku a nan insha Allah da rayuwanku a can da kuma lokacin da za ku taso insha Allah al'azim. Muna ba ku tabbaci cewa jinainanku ba za su tafi a karan kawai ba. Jinainanku su ne za su shayar da bishiyar da za ta tabbatar da addini daram a doron ƙasa, musamman a nahiyarmu insha Allah al'azim. To sai magana dangane da su kuma yan jajanta musu iyalan wayanda aka kashe, waɗanda iyayen da aka kashe musu 'ya'ya, da 'ya'yan da aka kashe musu iyaye, da mazajen da aka kashe musu mata, da matan da aka kashe musu mazaje, da 'yan uwan da aka kashe musu 'yan uwa, da masoya da aka kashe musu 'yan uwa, da abokan arziki, duk muna jajanta ma juna kan cewa Allah kambama lada, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, Allah kambama lada. Sai kuma waɗanda aka ji ma raunuka daban-daban, raunuka da ake ta fama da su har yanzu, wasu suna fama da raunuka, wasu an kassara su, wasu na nan na tafiya a kujera, wasu kuma dai haka nan ciwon yakan riƙa taso musu daga lokaci zuwa lokaci, wasu ma dai har yakan zama bayan wani lokaci yakan zama sanadiyar tafiyansu. To su ma su mu ce su ba wani abin da mu ce sai a ƙara dauriya. Kamar yadda ku sani, mun tsammaci cewa mu ma da ainihin Allah ta'ala ya sa ainihin muka samu muka fito, har muka zo neman batun lafiya a nan, mun tsammaci cewa ba za mu daɗe ba, za mu koma gida. Mun ɗauka a daidai wannan lokaci ma za mu kasance tare da ku ne a yayin da ake wannan biki na juyayi na tunawa da abin da wayannan waƙiya karo na takwas. To amma dai kuma zuwa mu sai ya zama na al'amarin bai zama haka nan ba, ba mu ɗauki abin zai zama ya ɗauki lokaci kamar da muke tsammani ba. Ai ashe abin sai an yi bincike bincike, kuma a yanzu an daɗin gaske ana bincike bincike kan wanne ya kamata a yi kafin a yi ɗin, amma an fara yi har mun kai wani miƙidari. Yanzu kusan muna iya cewa duk bincike bincike da za a yi dai duk an riga an gaggama, an kuma san me ya kamata a yi, ina me ya kamata, wani irin aiki ya kamata a yi, wuraren da ya kamata a aiki da ake ce ma, na san da Hausa muka ce aiki, akan ce mashi aiki ko a ce mashi operation ko tiyata, wato aikin da ainihin sai an tsaga jiki an fidda wani abu ko an yi wani abu. To shi ma an fara yi, an fara yin mata matakan farko. To kuma muna ganin kila matakan ba za a ƙare su duka ba, saboda ainihin akwai batun fidda baraguzan harsasai, akwai batun fidda guba, akwai kuma batun canjin gwiwawu, akwai batun aiki a idanu da sauransu da sauransu. To duk dai waɗansu an yi, wasu kuma ana kan yi. Kuma muna fata insha Allah ba daɗewa ba in an kammala ko da matakin farko ne, tunda abin zai zama mataki mataki, in an samu kammala matakin farko insha Allah za mu dawo ba da jimawa ba. Sannan kuma bayan wani lokaci ana iya dawowa a yi mataki na biyu. Wannan yana mana cewa, wanda ya nuna mana cewa lallai al'amarin ba sassauƙa ne ba ya zama an bar mutum da ciwo da guba a jikinsa mai tsawon lokaci. To muna jajanta ma waɗanda suke da raunuka, sai kuma har wala waɗanda ake tsare da su. Don bayan waƙiya ɗin, kamar da ce an kai waɗansu kotu, to kuma duka kotuna ɗin nan da aka yi, wanda aka yi kotu, duk kotunan zan sun sake su. Alal misali, na 77 na farko na ce an kasa su kashi biyu, mutum 153, 77 a wata kotu, 76 kuma a wata kotu. To sai ya zama da kotun farko sun ce an wa'annan mutane ba kawai ba su yi laifin komai ba ne, a'a, ba a ma yi laifin ba ne. Sun ba da cajin laifuffuka daban-daban daban da suke caji cewa an tsara hanya, an tada hankali, an kashe soja guda ɗaya, an ji ma wane ciwo, an ji ma gasu nan gasu nan, an yi amfani da ainihin Bindigogi da adduna da mai da kulake da sanduna, an jijjima wasu ne duk dai gasu suka rubuta, yana na rubuce, caji har guda takwas. To kuma aka bi ɗaya da ɗaya, aka ce ba wanda ɗayan da aka kawo kotun nan ya aikata ko ɗaya daga cikin laifukan. Kuma ma ba bilhassin ma laifin ma ba a yi ba. Ba wai su waɗanda aka kawo kotu ba su yi laifin ba ne, ba ma laifin ba ne. Haka ma kotu ta biyu ita ma ta sallami waɗannan bayan duk su yunƙurin a tursasa ma kotu sai sun sami waɗansu ko da kaɗan ne da laifi. Amma su ma ƙarshe shi ma kana aka sai aka ce ba kawai ba su yi laifi ba ne, a laifin ma ba a yi ba. Kuma duk cikinsu aka ce suna iya neman diyyan tsare sun da aka yi ba bisa ƙa'ida. Kuma aka ba su takardu wanda su kai ma'aikatan da suke aiki cewa su ba su yi laifin komai, za a iya ci gaba da aikinsu, kuma a biya su ainihin albashinsu na duk tsawon lokacin da suke tsare. To haka nan kuma sai zama wani abin kunya, wani da matata mu ma an je an kai mu a kotu ɗin da irin wannan caji ɗin. Shi kuma shi ma ainihin ƙarshe shi ma kotu ta ce ainihin bilhassil ma ita ma malama ba amma danganta ta da kes ɗin ba gaba ɗaya. Ana cewa ita matan wanda ake tuhuma ne kawai na farko, ko kuma ce wanda aka kawo ƙara, duk ba su ce tuhuma ba, sun ce wanda aka kawo ƙara na farko da wanda aka kawo ƙara na biyu. To wanda aka kawo ƙara na biyu ba ta da wani dangantaka da ko ɗaya daga cikin tuhumomin da suke yi guda takwas. Sannan kuma sai aka zo kaina ni ma kazalik. Ni da aka ce har kuma har da maganar nan da mutane sukan ta cewa an tsare hanya, to har bidiyon tsare hanyar sun kawo kotu. Kotu kuma ta ce ƙarya ne, ba tsare wani hanya ba. Na mamakin har yanzu da nukan ji an ce suna rubuta cewa ai an wai saboda sakamakon wai tsare hanya ne abin da ya faru. Wannan ma abin tozarci har ina. In su sun ce an tsare hanyar nan akan hanyar Sokoto ne, to amma inda suka yi kashe-kashen nan sun yi ne a wurare daban-daban. Sun yi kisa akan hanyar Kano, sun yi kisa akan hanyar Jos, sun yi kisa a hanyar Kaduna, sun yi kisa a hanyar Birnin Gwari. Sun kuma bi mu, sun bi mu Gyallesu wanda yake kaman kimanin kilomita 3 daga hanyar Sokoto ɗin, suka je suka buɗe wuta, nan ma suka fi yin kisa ɗin. Nan ne suka kwana 3 suna kisa ba ƙaƙƙautawa. Sannan kuma sun je Fudiya Center, shi ma bai da dangantaka da hanyar Sokoto. Yana kan titin da ke hanyar Kaduna zuwa Kano ne da kuma hanyar zuwa Wusasa. Sannan shi ma nan suka je suka buɗe wuta. Sannan a Darul Rahama wanda ke hanyar Jos, wanda ma ba a kan hanya yake ba, an ce ka bar hanya ka shiga hanyar zuwa wani ƙauye. Suka shiga nan, sannan suka yi ta'asa, suka kashe mafi yawan mutanen da suka zo daga Bauchi. To duk wa'annan sai suka rawaito an tsare musu hanya. Sannan kuma bayan kwana 3 nan a Kaduna ma sun buɗe wuta suka kashe mutum bakwai. Daga nan suka dakata. To bayan nan kuma sai mazaharorin da 'yan uwa suka ta tayi na neman a sallame mu, a sallame mu, a sake mu. So shi ma sai an ta buɗe mashi wuta, an ta buɗe mashi wuta daga lokaci zuwa lokaci. Da kuma munasabobi da aka riƙa yi bayan nan, irin na sawa'un na Ashura ne ko 40 ne ko maulidin annabi ne ko ma wani duk munasaba ne ko ranar Kudus, sai duk kowanne shi ma sai a buɗe wuta a Zaria da Kaduna da Abuja. Wanda suka yi, wanda aka gan shi a bayyane shine na inda ainihin aka buɗe wuta akan wasu ba'adin 'yan uwa a lokacin suna muzaharan a sallame mu. Har yanzu kuma aka kama wasu daga cikinsu kimanin 63, har yanzu suna tsare a gidan yarin Kuje. To irin wannan al'amari, to za ka ba mu iya cewa to wanda ake tsare da su, su ma muna abin da muke ce musu shine a daure, zalunci baya dawwama. A bara ina cewa akwai addu'o'i da na ifraji daban-daban, gajejjeru da dogaye. Akwai du'a'ul faraj ga sunan daban-daban, mutum ya duba Fatihu, akwai gajejjeru da dogaye. A bara ina faɗin wani abu da na ce a kamata in ce, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata, ban ambaci mu'afata din ba. A sau uku bayan kowace sallah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Da kuma Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad waj'al li min amri farajan wa makhraja warzuqni min haythu ahtasib wa min haythu la ahtasib. Wanda aka ce addu'an Annabi Yusuf kenan a lokacin da yake tsare a gidan yari, to lokacin kuma da Allah ya kawo ƙarshen zamansa.
To yanzu kuma tun da abin ya yi tsawo, saboda haka akwai wasu dogayen addu'o'i wanda suke iyawa su yi. Akwai wanda muke ce ma Saiful Yamani, akwai Asugura da Al-Kubra. To ƙaramar, ba babban ba, wanda na san lokacin waƙen Abacha, ba zan manta, muna tsare a nan gidan yari a Kaduna, shi Malam Muhtar Sabahabi Shahid yanzu ya ce min yana neman izini ya karanta. Sai in ce ai to ai ina karanta wannan. Kuma lokacin wannan waƙen, saboda yawan karanta wannan addu'a din, har ma sai duk da tana da tsawo sai da ta zauna a kaina. Wato da yake in mutum ya duba a cikin Baladul Amin zai ga Saiful Yamani, zai gansu guda biyu, amma na farkon ba na biyun ba, wanda zai ga wannan. Sannan kuma akwai addu'ar da tafi wannan tsawo, wanda wani wanda ya daɗe a tsare, ainihin ya ga Alim alaihi salam a mafarki, ya ba shi wannan addu'an, kuma ya zama mafita gare shi. Ana ce mata ainihin Alawi al-Misri. To wayannan addu'a Alawi al-Misri ta da tsawo shi ma, saboda karanta da yawan su sun zazzauna mana haka. Daga irin wayannan ba mafita illa mu tsaya mai ta neman mafita ta wajen Allah ta'ala. Zalunci bai dawama, zalunci bai dawama. To kuma wannan kenan. Sai kuma dangane da su yan uwan kuma da har wala yau suka dake suna jira, wanda su kuma ba su ja da baya ba akan duk abin da ake tun wannan lokacin har ya zuwa yau ɗinmu, ba su daina ba. In an sami wannan ai wannan, in ba ai wannan ba ai wannan. An ce a lokacin an sake mu ne, to shikenan, har Allah ta'ala ya kawo wa'adin sakin namu. Yanzu kuma fitan ma namu, alhamdulillah, ya nuna sun ji kunya a duka. Mun kai su ƙara, mun nasara a kansu. Sun kai mu ƙara, mun nasara a kansu. To sannan kuma sai ya zama duk bayan an sake mu akan sami wa'insu munasabobi a yi ta yi ko da lokaci zaka yan sun samu wa'insu abubuwa sun riƙe, ba don kuma don isar da saƙo. Abinda mutane ba su gane bikin, sun ɗauka kamar su mahukunta ana roƙonsu ne. Ba roƙonsu ake ba, ana gaya musu abin da ya rataya a wuyansu ne, kuma ana nuna ma al'umma ne su san irin zaluncin da aka yi. Al misali, yanzu mazaharorin da ake yi na akan rashin goyon bayan abin da ake ma Falasɗina da nuna goyon baya ga su 'yan al'amuran Falasɗina da ake kashewa, ko kaɗan ba roƙon wani ake ba, amma ana nuna ma al'umma ne don su san abin da yake faruwa, su gane da muke faruwa, kuma su san cewa ya shafe su, ba al'amari da ya shafe wasu ba. A matsayin mu na musulmi, duk abin da ya shafi kowane musulmi dan uwanmu ya shafe mu. Saboda haka abin ta'asan da ake yi a Falasɗinu akan yan uwanmu musulmi, ko ma yan uwanmu mutanen Falasɗinu, ko ma ko su wane ne, ko ma mai addini, mai addinin mutum, ainihin wani abu ne in dai kai mutum ne, bil adama ne kai, za ka ga cewa dole abin da ake yi kai ka nuna damuwa don abin da ya zama ya shafi kan bazan kuma ballantana ma kuma abin nan ya shafi al'ummar musulmi bil akhas, ya shafi kuma wuraren tsarki nasu. To shi ma ana shi ma wayannan muzaharori daban-daban ko da lokaci sun zama har yanzu ba a daina bai kai masu hari ba. Ko a watan jiya a Kaduna an kai ma irin wannan muzaharar na goyon bayan 'yan Falasɗinu da nuna rashin goyon bayan abin da ake masu, an kai mashi hari. Ainihin wasu 'yan sanda suka buɗe mutane masu muzaharar mota, aka kashe mutum biyu, a wasu Anas da Muhsin. Kuma aka kashe waɗansu mutum biyu mutanen gari. Ɗaya yana ma shagonsa ne da yake kasuwanci, a harsashi ya ratsa kanta ya same shi aka. Ɗaya kuma yana motar haya ne, motar ta tsaya, shi ma harsashi ya same shi ma suka kashe shi. Haka nan kuma suka zo suka yi mitsitsi da idanu, suka ce ba su kashe kowa ba. To haka kuma bana mun sha mamaki, bayan muna ganin cewa ainihin waɗanda suka yi aniyan su yi wannan abin su yi shi har zuwa ƙarshe, su ga ƙarshen mu. Mu Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen ikon nasu, wanda suke cewa su matuƙar suna mulki ba mu taɓa barin gidan yari ba, sai Allah ta'ala ya muzanta su, suna mulkin muka bar gidan yari. Kuma masu cewa ainihin da su gan mu a waje gara ma su mutu suna bila, Sai Allah Ta'ala ya nuna mana fitan su Villa ɗin, mu muna raye muna kuma wajen. Muna tsammanin kamar shi kenan, sai zama a wannan lokaci kuma sai muka ga an ci gaba, don mun san magidantan su ɗaya ne, wanda suka sa a kai ta'asar nan ɗaya ne. Domin a shekarun baya bayan waƙi'a ɗin a sarari take, wanda mutane sukan ta cewa maganganu iri ba na so in ma mutane raddi, musamman in mutum ya wauta, ya kamata ƙara wawa da wautansa. Suna cewa wai madugun abin bai sani ba ma, wai ba shi yasa bai sani ba. Ce to yaushe za ku yi mana, wa za ku gaya ma wannan? Wa za ku gaya ma wannan? Ai ya ma ba da kansa, an tambaye shi, ya kuma yi magana, magana kuma ta bayyana. Ya ce abin da ya faru a Zaria rigima ce tsakanin soja da El-Zakzaky, kuma soja ne ke da gaskiya. Ya faɗi wannan. Sannan kuma ya ce ba za ka mari fuskan janar ba, wai inda ma shi ne aka tsare masa hanya, shi abin da zai yi zai wuce haka. To tun da wannan an kashe mutane sama da 1000 akan cewa sun tsare hanya, inda shi ne kila garin zai ƙona akan cewa an tsare masa hanya kenan. Sannan kuma ya ambaci, ya faɗi wata magana, ya ce Zakzaky ya yi gwamnati ne cikin gwamnati. Kaga ya nuna cewa ga dalilin da ya sa ya kai hari kenan. An kai hari ne saboda Zakzaky ya yi gwamnati cikin gwamnati. Kaga za su kawar da gwamnatin Zakzaky kenan, don gwamnatin wani ta tabbata kenan. To shi kenan, wannan ra'ayin kaga a sarari sun ba da kansu da maganganun da suka yi. Sun yadda su suka yi abin, sun kuma yadda da gangan suka yi, sun kuma faɗi dalilin da ya sa suka yi. Sai kuma wata fira da ainihin ɗan sarkin Saudi Arabia da New York Times, wata jarida, inda ya ce sun yi nasara wajen kawar da wata harka wadda ta yi kama da Hezbollah a Najeriya, kuma sun hana jagoranta Zakzaky daga kafa gwamnati irin ta Iran, gwamnatin musulunci irin ta Iran. To wannan maganan da ya yi ta yaɗu sosai, tunda ainihin ba kawai su New York Times ɗin suka faɗa aka ji ba, wasu ma kafafen yaɗa labaru su ma sun yaɗa. Al misali, akwai gidan rediyon Misira sashen Hausa ya yaɗa, da kuma gidan rediyon jama'an Jamus DW, Deutsche Welle, shi ma ya yaɗa da Hausa. Yana sa muryan yana fassara, saboda haka an ji shi, duk jama'a sun ji. Kuma dai daga wanda suka ji Larabci kuma a sashen Larabci shi ma duk sun ji. Wanda yake an ji cewa shi ya nuna cewa shi ne ya yi wannan abu, ya ɗauki wannan a matsayin abin da ya haƙƙaƙa, wato achievement ɗinsa ne. To kuma an yi firarraki da yan kira ta irin taron nan da ake cewa taro da manema labaru. An gabatar da maƙaloli daban-daban, malaman jami'o'i sun yi, suna tambaya ita gwamnatin Najeriya ta ba da amsa, shi wannan abin da ɗan sarkin Saudi Arabia ya faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Amma sai suka yi gum da bakinsu, ba su ce komai ba. Har yanzu yau ɗin nan shiru suka yi, su ba su ce eh ba, ba su ce a'a ba. Amma muna da labarin sun yi taro, sun kuma nuna cewa lallai ba su ji daɗin maganar nan ba, kuma suna neman abin da ya dame su shine kawai kar a yaɗa. To kuma duk lokacin da wani suka yi wani abu, idan aka nemi, idan aka yi, sukan ƙoƙari ne ya zama ba a ji ba, saboda haka sun shiru da bakinsu. Wannan abin da suka fassara shi da cewa to wai na nufin cewa tun da mu ba mu ga sojojin Saudi Arabia a nan ba, ba su suka yi ba, sojojin Najeriya suka yi. Wannan yana nufin kenan an biya ku kenan kuka yi, suka yi shiru. To kuma akwai wani lokacin da aka ce min wani laftanar kanar ne a lokacin, yanzu ban san muƙaminsa ba, amma a lokacin laftanar kanar yake gaya ma 'yar uwansa a gida, yake cewa shi abin da ya sani shine mutane suna da 'yancin yin addininsu yadda suke so. To amma su yanzu tara su ake yi, hafsoshin soja, ana musu lecture akan cewa lalle Shi'a haɗari ne kuma dole a kawar da ita. To sai ce to shi bai san wannan ba, kowa yana da 'yancin addininsa, ina ruwanmu da mu, ina ruwanmu da wani ma'abota wani addini mu kawar da su. Da ga dukkan alamu an sai shugabanninmu ne, shi yake faɗin wannan. To wannan yana nufin kenan tabbas an biya ku ku yi aiki kenan, kuma kun yi aikin kenan. To kuma mun san wannan mashru' ɗin, faɗa da Ingilishi project, aiki ne, shiri ne Ba na Saudi Arabia ba, illa iyaka an sa Saudi Arabia ta biya kuɗi ne. Shiri ne na yammacin duniya. Kuma irin waɗannan kashe-kashen ai an yi a waɗansu wurare, kuma ana kai ma a yanzu akan wasu wurare. Kuma ainihin shi ne aka zo ake yi a nan. In an zo nan da sunan ana cewa ana yi da wasu ma'abota addini ne, har wala ana yi kuma da sunan ɓangare ko ƙabila ko wani abu daban. Ainihin kashe-kashe ne dai gashi nan ana ta tai. Za mu lura cewa ainihin mun san cewa shirin na su wane ne, kuma mun san lalle su suka gabatar da wannan shirin kai tsaye ma. Kuma su dai su illa iyaka dai su dama ainihin shiri ne nasu na cewa abin da suke kallon haɗari ne su su kawar da shi. Nan abin da ya kawo su nan ƙasan abu biyu ne, ɗaya suna so, ɗaya ba su so. Wato sun zo ɗiban abin da suke so, su kawar da abin da ba su so. Akwai arziki wanda suke so su ɗiba, sawa'un na ainihin albarkatun noma ne ko kiwo, ko kuma wanda suka fi so ɗin na ƙarƙashin ƙasa, ma'adinai iri daban-daban da Allah ya albarkaci wannan muhalli da shi, wanda ya haɗa da mai da zinariya da iskan gas da duwatsu masu daraja daban-daban, platinum ne, uranium ne, ga su nan da tantalite ne iri-iri, har da ma wani irin dutse da ake ce mashi californium, wanda ake amfani da shi wajen yin gilashin da ake iya hango abin da ke ƙarƙashin ƙasa, wanda duk ana samun su a nan. To duk abin da suka zo ɗiba kenan. To kuma sai kuma ga abin da ba su so, shine ba su son musulunci da musulmi. Kaga kuma za su kawar da musulunci, don shi yake taka musu burki, kuma sannan su ɗibi arzikin da suka zo ɗiba. Kuma illa iyaka su sauran waɗanda suke waɗanda aka yi musu suka sa su aikin su an shar'anta musu ne, wasu kuma aka ce musu ko kuma ku biya, saboda ku biya kuɗi ku kashe kawo kanku, mu kuma mu zo mu ɗibi arziki, illa iyaka. Wannan kuma shirin ba a kanmu ne kawai aka yi ba, a sauran ƙasashe daban-daban abin da ake kenan. Allah ta'ala sai ya albarkanci ƙasashen musulmi da arziki mai yawa. Duk arzikin da ke ƙarƙashin ƙasa ɗin nan, na mai ne ko ba mai ba, duk ya fi yawa a ƙasashen musulmi. Su kuma duk akan abin da suke hankoro kenan. Akan shi suka je suka rugurguza Afghanistan, akan shi suka rugurguza Iraq da Syria, duk akan ɗiban arziki ne. Akan shi kuma suka zo ƙasan kuma dai haka kuma sauran wuraren da suka je suka wargaza, haka suka wargaza Libya. Yanzu ba komai a Libya ban da kashe-kashe na ɓangarori. Haka kuma yanzu kuma suka je suka far masu Sudan, su ma suka haddasa musu kashe-kashe tsakaninsu. To kuma abin da suke so su haddasa a nan kenan na kashe-kashe tsakanin mutane daban-daban. Shi kenan su abin da ya dame su kenan. To kuma na san muna kan yi wani magana, amma sai ka ga mutane kamar ba ma ko ba ganewa suke ba ne, ko ba so suke su gane ba, amma dai suna iya gani yanzu. Kuna iya ganin yadda kashe-kashe yanzu ya zama ruwan dare. Yanzu kisa ne ko da wani lokaci. Ba a kan mu kaɗai da aka ce mu irin fahimtar mu da musulunci ne ba a da buƙata ba. A'a, har da kowa da kowa. Ko ma kai wane ne, kuma kowane irin ma addini kake. Kun ga dai abin da suka yi a farkon watan nan na Disamba a wani gari, wani ƙauye da ake ce ma Tudun Biri, a kusa da Burku, kusa da Kaduna, wanda ainihin suka je suka saki bam a kan mutanen da suke taron maulidi, suka kashe maza da mata da yara ƙanana, galiban su yara ƙanana ne. Aka karkashe su, aka ce kuskure ne. To kuma abin al'ajabi wanda zai sa mutum ya sa ayan tambaya shine bayan an saki bam na farko, mutane sun je suna kai ɗauki, sai aka zo bayan minti 30 aka ƙara musu na biyu, sannan kuma da aka ce kuskure ne. To da ma a ce shi wannan shine farau da sai ko shi ma sai a sha mamaki, amma an sha yi. Bara wancan suka ba da sanarwa daga Amerika ma, suka ba da sanarwa cewa bisa kuskure drone ɗinsu ya kai hari kan sansanin 'yan gudun hijira a Borno, kuma ya kashe ɗaruruwan mutane, galibansu mata da yara, wanda aka kashe mazajensu aka tattara su a muhalli guda. Su ne kuma aka wurga musu bam ta sama da drone, aka ce wa ainihin bisa kuskure ne. To ba wani wanda zai ruɗe mu a yau da cewa wai bai gane me yake harbi ba, domin a wannan lokaci za ka san cewa su In jirgin sama mai matuƙi ne, shi matuƙin yana ganin ƙasa tangaran ne, ko da akwai hadari, ko da yana can saman giragizai ne, tangaran yake ganin ƙasa. Yanzu haka ma zancen da muke ina, fasinjoji ma in suka shiga jirgi, ba kai matuƙin jirgi ba, kai kanka fasinja a kujeranka akwai an sa maka sikirin, kana iya kallon ainihin abin da pilot yake kallo, cockpit, ko kuma kana kawai da ya dannawa ma ka kalli abin da ke ƙasa daidai, kuma za ka ga gashi kana can sama ne girgije, amma za ka iya hango gari in kuna wuce gari ne tangaran, kuma za ka ga gari. Wannan ba ma kai ne mai tuƙi ba, amma an baka dama kai ma a matsayin fasinja kana iya gani. Za ka ga dama da hagu da baya da gaba na jirgin kana so a sikirin da ke gabanka. To ba shi ba ta shi wannan jirgi maras matuƙi din, dan adam ne ke tuƙa shi daga nesa, ba yana tafiya ne da yana tafiyan kansa ba ne, ana tuƙa shi ne daga nesa, ana murɗa shi, ana kallon inda yake tafiya, kuma shi ma an ɗora masa kamara, sai ya je dai ana iya tsaye da shi cak ya tsaya. In ana son kuma a harbi inda za a harba, in yana ɗauke da bam ne, sai a tsaye da shi ne inda ake so, sannan a matsa remote ya harbi inda ake so a harba. Kaga kenan baya da za a yi wani ya ce mana wai kuskure aka yi. Amma su America, abin mamaki, sai da suka shekara 2 da kisan na 'yan gudun hijira a Borno sannan suka faɗi cewa sun yi kuskure, kuma iya a nan aka bar magana. Ba har yau ba mu ji an ce to da aka yi wannan kuskuren me aka yi, su American sun biya diya ne na mata da yara da suka karkashe a Borno? Shiru muka ce. To wannan ma wanda aka yi a Kaduna, kar ya zama shi ma ya zama hakan, ya zama shi ma a ji shiru, a ce ainihin za a biya diya, an yi kuskure ne, za a biya diya, za a yi kaza, a ji shiru. Wayannan mutanen sun cancanci a biya su diya, a ba su haƙuri. Na mutane yanzu ana ta zuwa ana musu ta'aziyoyi, ana lallashin su, amma kar ya tsaya hakan, dole ne a biya su diya ɗin, kuma a ga cewa diyan ya je gare su. Sannan kuma har wala da amfani da wannan dama na kyautata ma wannan al'umma. Duk mutum ya ga hotuna ɗin, abin kunya ne ma ya nuna. Ko mu da muke nan a waje kawai muna ce musu an yi harbi ne, ba mu son mu nuna musu hotuna, don hotunan in aka gani za mu ji kunya. Ya kamata wa'annan mutane a samar masu da titin mota mai kwalta har zuwa garinsu, sannan kuma a kai masu wutar lantarki da ruwan famfo, sannan kuma wasu a yi masu makaranta da asibiti, a kula da su. Wannan kenan. Kuma daga yanzu kar mu sake jin a ce mana wai an yi mistake ne. Sannan kuma wani abu da mutane suka faɗi, wai ainihin ana son a harbi 'yan ta'adda ne. Don Allah, a tsakaninku da Allah, 'yan ta'addan kamata ya harbe su ta kasan? Ai in akwai wanda ake ce mishi ɗan ta'adda, in akwai shi, to ai mar mai laifi ne, criminal ne. Shi ko mai laifi gwamnati ba kashe shi take ba, tana kama shi ne ta kai shi kotu, kotu ta ga irin laifin sannan ta yanke masa hukunci. Amma yanzu a jefa bam ta sama a ce 'yan ta'adda ne, ko 'yan ta'addan ma ba bam za a jefa musu ta sama ba. Saboda mene? In suna sukan kama mutane su garkuwa da su, su ce a kawo kuɗi. To in ka jefa maka kashe har da wanda ake garkuwa da su kenan. Kuma su har wala su ma suna da mutane wa'insu ana sa su wannan aikin ne a dole, ana kama yaran mutane a tilasta musu zama cikin irin wa'annan mutane, don kuma ana ba su wa'insu ƙwayoyi da abubuwa masu maishe su addict, wato sai sun saba da wayannan, sun zautu duk abin da aka sa su riƙa yi. Kaga su kansu kamata yi in an kama su a kai su wajen rehabilitation don su dawo mutane, don an fidda su a cikin hayyacinsu. Kaga ainihin mutane in aka je aka kashe su kawai an mazalunce su. Kuma lalle wannan abin da ake ce ta'addancin, ai tabbas akwai hannun mahukunta a yinsa ta kai tsaye ko kuma ta fakaice. Saboda haka dan yan ta'addan in ma akwai su, ko barayin daji ko mene, ba ta sama za a harbe su ba. In ana so a kama su, za a je ne a rutsa da su. Ba suna da bindigogi ba ne? Su nawa ne? In sun kai mutum 500 aka tura mutum 2,000, za su iya rutsawa su su kamo su. To kamata ya je ta ƙasa a kama su, a ceto waɗanda suke tsare da su, suke yin garkuwa da su, sannan kuma su kuma a kai su kotu. In kuma wanda aka tilasta musu zama cikinsu ne, aka yi musu wasu allurai ko aka ba su waɗansu ƙwayoyi suka fita hayyacinsu, sai aka yi su asibitoci har su zama an musu magani har su zama mutane. Abin da ya kamata a yi kenan.
Ba kuma wani labarin aka ce an taɓa kama sojojin Rasha. A cikin Rasha ne wasu wanda suka yi tawaye daga ita gwamnatin Rasha suka kama wani sojojinsu, amma Rasha suka iya kama, suka iya yanto sojojinsu ba tare da sun yi harbi kowa ba. Abinda suka yi kawai shine suka je sun saka sa musu wani abu mai ko da kira shi kamar ya shiga iskan shakansu ne. Su wayannan sojojin su da suka ji suka sa mask, suka sa abin da ake shaka, kowa sai ya bacci. Duk wannan suke da dajin duk suka yi bacci. Sannan suka je suka ɗebo su, suka ɗebe wayan masu garkuwan suka sa su a mota daban, wanda ake garkuwa da su kuma aka sa su a mota daban. Suka ɗebe makamansu kawai su sai kawai yannan suka farka suna mota. Wanda masu garkuwan suka farka da suna mota da ankwa a hannunsu, aka wuce da su gidan yari. Su kuma wanda aka yanta suka farka aka ba su ruwan sha. Shikenan sai aka ce kawai an yanta wa'annan mutane ba tare da an harbi ba. To in ya ta kai ma ainihin za a yanto mutane ne, kamata a je a rutsa da inda suke. Yana iya ganin suke, drone din ba yana ɗaukan hoto ba, yana iya ganin inda suke. Ai sai a je a rutsa da su, a kamo su, a kai su a hukumta, amma ba a harbe su ta sama ba. Harbe ta sama yana nufin wani abu ne, wani shiri ne na kawar da mutane. Wannan abin da aka yi mutanen Tudun Biri kaɗan ne in ka kwatanta da abin da ake ma Fulani makiyaya. Don su makiyaya suna cewa suna tafiya ma suna jin drone ne yana bin su. Haka nan akan suna kiwo za a harbe su ta sama, ba ma labari sam, saboda suna cikin daji, ba wanda yake sani. Haka ake bin su ake ta kashewa tsakanin Najeriya da Kamaru da Chadi da ma da Nijar. Kisan makiyaya ake, don ba a buƙatar makiyayan da suke ratsa wayannan dazukan da ke da arzukan da wayannan mutane suke zo su ɗiba, amma ba ma wanda yake sanin ana kashewa. To ya kamata a ce mu shiga hankalin mu gane tuntuni ana yaƙi da mu. Waɗannan da suke ta'asan nan a sauran ƙasashen duniya, waɗanda suka yi ta'asa a Afghanistan da Syria da Iraq da Libya, wanda kuma yanzu suke a kan Palestine, su ne suke ana kuma ba zai ɓoye mai hankali ba. Kuma amma abin takaici mu sai ya zama yanzu an ba mu wani aiki na mu mu taimaka masu ta hanyar faɗa da junanmu. Ba zan yi tsaye na rabi dangane da irin mutanen da suke ta maganganu hatta akan kashe mutanen bayan Allah na da aka yi akan suna maulidi ba. Wasu suka yi ta maganganu, miyagun maganganu, wanda ya nuna ainihin wato kenan kai kowa ma ba zai ce kuma in abu shi bai shafe shi ba sai ya zo kan shi, don zai iya zuwa kan kowa. Mu da ya zo kanmu, waɗansu mutane sun ce wai ma addini abin da aka manta daidai ne, mu ne muka yi laifi. To amma mun san Allah ba zalimin kowa ba ne. To amma wanda suke ganin su yanzu an ba su aikin a daidai wannan lokaci su zagi mutum ne ko su ci mutuncin wannan, su yi taimaka ma makiya akan abin da suke. Dama ainihin makiyan suna da hanyoyin faɗa da mu. Akwai hanyar da suke ce masa mai ƙarfi da ainihin ake ce mashi mai taushi. Da Ingilishi akwai hanyar da suke ce mashi hardware, akwai wanda suke ce masa software. Wanda suke amfani da su kwamfuta sun san abin da ake ce maka, abin da ake ce ma hardware, wanda za ka ga shine kamar harbi da bindigar nan, shine hardware. Amma software shine wannan sa zage-zage nan da kake ji na cin mutunci, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, su wannan da sunan, ko kuma faɗa haɗa faɗa na kabila da kabila da kabila, ko ɓangare da ɓangare, ko a ce arewa da kudu, ko a ce Kirista da Musulmi, ko a ce Hausawa da Fulani, ko a ce yan ɗariƙa kaza da wanda ba su yi, da masu ra'ayi kaza. Aikin kenan. Rigingimu ma har abin da yake san bai kamata ya zama rigimar mu ba a yau, yanzu zaka ga shine ya ɗauki hankalinsu. Su ne magana akan ina za ka aje hannunka lokacin sallah, ko mai za ka yi makafarka. Na wani faɗin wani mai hikima ke cewa musulmi suna ta rigima akan wanke kafa za su yi ko shafa za su yi, har suka rasa inda za su ɗora kafansu. Wato ma'ana 'yan mulkin mallaka sun ƙwace ƙasa, su sun ba su da rigingimu akan abin da bai taka ya karya ba. Wa'annan abin da suka shafi a kamu na fikihu, magabatan mu sun riga sun warware komi, illa iyaka yanzu ka duba tsaganinka wanne kamata ka ɗauka, shikenan da iya zance ya ƙare.
In yi ka ɗauki naka wanda ka gamsu da shi, to kai ma wanda kai kuma baka wani kuma ka ɗayan kai mishi uzuri, shi kuma abin da ya fahimta ke. Don Allah ta'ala zai hukunta mana da abin da daidai gwargwadon abin da muka sani, ba zai hukunta ka akan abin da baka san shi ba. Abin da ka sani kake aiki da shi. Menene naku a dunga rigingimu kan abin da wasu kara kare alai alai? Wannan da na san cewa aikin da aka ba mu kenan. Zan komo ga ainihin nasiha ga yan uwa. Mu ya hau kanmu, mu da muka rage, Allah ta'ala ya bar mu da rai, ya zama mu shiga sifan waɗanda Allah ta'ala ke cewa fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Waɗanda suka cika, suka ba da rayukansu, sai mu ce su wannan qadaw nahbahu, su sun cika alƙawarinsu. To mu mu shiga cikin masu intizari. Intizari na yana nufin ka tsaya dake ka dake kana jira ko yau ko gobe kai ma tafiyanka tana iwa. Ka tsaya kyam a tafarkin Allah har ya zuwa kai ma karewan ajalinka ba tare da ja baya ba. Alhamdulillah, mun san cewa waɗansu yan uwa sun kankaro mu, har ma da za a ce su mutanen ƙasar mu komai aka yi musu suna ɗauka, za a ce amma ban da suwa ne. Ala dole za a samu a istisna'i cewa lalle ban da mu, mu ba a taɓa mana abu muka ɗauka ba, kuma mu taɓa yarda ba, ba mu taɓa yarda da zalunci ba, kuma mu taɓa mu shiru da waƙunan mu ba. Yau kuma za a taɓa tsammanin za mu shiru ba. Yau sai dai kuma kisa a za'i. Sai mu koma ga ƙarshe ga su kuma mahukumta, waɗanda su har yanzu suna ganin aikinsu shine in an su su yi ma magidantansu na waje aiki akan al'ummarsu, don abin da suke kira, don kawai a bar su a matsayinsu. Ko kafin su hau an sharɗanta musu kamar yadda aka yi ma gwamnatin baya, ko kuma bayan da suka hau a ce masu to amma ga sabon sharaɗi, ga za ku yi kaza ne, za ku yi kaza ne, su kuma su ga cewa da su rabu da wannan mukamin gara sai wannan. Har misali akwai lokacin da aka ce mana wani wanda aka ba shi mukamin babban sufetin 'yan sanda a Najeriya, an ce masa ko dai ya buɗe shi a wuta ko kuma ya ajiye mukamin. Shi kuma ya zama lalle ga ba yadda za a yi ya bar mukamin, saboda haka sai ya buɗe wuta. To kuma yanzu ba ya da mukamin, don la mahalata zai bar mukamin. To irin wani har gaba ma akwai wani kwamishinan 'yan sanda a Kano da har an tattauna da shi akan shirye-shiryen da ake yi na tattakin 40, kuma ya ce ya shi ya san iyakan ikonsa Kano ne, amma bai da iko da in an shiga Kaduna. Saboda haka ya amma ya san har kai kan iyaka tsakanin jihohin Kano da Kaduna, shi bai da matsala a Kano ne. Amma sai daga baya kawai ana gobe za a yi wannan, ya ce to ga sabon umarni ya zo masa, an ce ya buɗe wuta ko ya bar mukamin. Su shi kuma ya zaɓi mukaminsa. Saboda haka yan wasu shirya, gobe wuta ne kawai. Kuma suka fita ɗin, kuma ya ayye wuta ɗin, kuma yanzu shi ma ba shi a mukamin. Kuma wanda shi kuma ainihin shi darakta ne na SS, bai ma daɗe ba ya mutuwan, ya mummunan ƙarshe ya mutu mummunan mutuwa kuma. To kaga shi kenan, in dai kan mukami ne kake tunanin kaiwa, kai ka zaka zauna mukami akan haka nan an sharɗanta maka kisan kai, kai kisan kai, ka ba da ƙoƙari. Fir'auna ma ya yi ƙarata, Allah ta'ala ya saurara masa shekara 200. Fir'auna yana yanka 'ya'yan Bani Isra'ila, Allah ko ya saurara masa. Aka ce har mala'iku sai da suka ce da Allah ta'ala, ya rabbi, yanzu aka sa a kyara wannan mutum yana ta wannan ta'asa irin wannan. Sai Allah ta'ala ya ce da su, ku ƙyale shi, in kuka ga irin wutan da aka tanada masa, tausayinsa za ku ji. Allah ya ƙyale Fir'auna har sai da ya ranan kamu, ran da ya zo da damatar kubra, ya ce mutane ana rabbukum ala, da nan ba saurara masa. Duk ayoyin da ya gani ya musanta, sai rannan da ainihin ya ga cewa ya halaka, ruwa ya haɗura a ƙarshe, sannan ya ce ya yi imani, imanin da bai masa amfani ba. To sai kun ga Fir'auna kenan, kuma ba yadda za a saurara muku irin yadda aka saurara masa shekara 200 yana mulki. Wanda Imam Hassan ke gama wani azzalumi a lokacinsa cewa kai kana tinƙaho da mulki ne. To ai Fir'auna ya riƙe mulki shekara 200, amma kaga inda ya koma. Allah ta'ala cewa zai gabaci mutanen sa ranar kiyama in shigar da su wuta, turma mashigin masu shiga wuta kenan tir. To kaga shi kake tunanin za ka yi mulki ka shekara nawa?
Ballantana wanda ake zaɓe, ko ma murɗiya kai na zaɓe ɗin, iyakanta ka murɗe shekara 8 an gama, saura sakamako. Kar ku ɗauka zalunci yana dawwama ne. Azzalumi bai taɓa ƙarewa lafiya ba. Ko tatsuniya aka ce gata nan gata nan ku, aka ce wata rana an yi wani sarki azzalumi, yana tursasa ma talakawa, yana cin mutuncin mutane, yana ƙwace musu dukiyoyi. Sai ana nan ana nan sai ya zama waliyin Allah. Shi kenan sai aka ce to ƙurungus, kai ma za ka ce wannan ba haka ake tatsuniya. Dole in aka ko tatsuniya ake, in aka faɗi mutumin da yake mummunan abu, za ka ƙarshe ya ga mummunan sakamako. Haka ne, haka ne, haka ne sunna ta gabata, haka nan kuma za ta ƙara ta rage muku. Amma mu don ku sani, in manufanku shine kisa, to na'am, kun yi kisa, kun kashe, amma kun tambatsa al'amarin ne, kun ba za ku taɓa nasara da abin da kuke ba. Amma kuma kar ku taɓa tsammanin cewa za ku taɓa cin nasara ta hanyar kisa. In kisa ne kuka ɗauka shi ne abin da za ku yi, ba za ku taɓa cin nasara ba. Za ku yi hasara a nan ne, ku yi hasara a can. Abin da kuke kuma gudu cewa zai auku, sai ya auku. Addinin nan da ba ku son ya kafu, sai ya kafu daram. Al'ummar nan da ba su kuke tsammanin za ku tarwatsa ta da software ko hardware, ainihin da harbi ko da haɗa rigingimu, wanda kuka sayi waɗansu mutane ba su da wani aiki sai cin zumutuncin 'yan uwansu musulmi da zage-zage na juna da suna ko da sunan ƙabilanci ko da ɓangaranci. To duk wannan ba zai taɓa fishe ku ba, domin ainihin alƙawari addinin Allah tabbas zai taɓa, don alƙawari ne na Allah ta'ala. Muna shekarun fata ne, don wasu masu suka ce wai yanzu ba mafita ne a wannan al'amarin. Muka ce a ya gab gab muke. Ko abin da ke faruwa a Palestina ne yana nuna mana alaman ƙarshe ne ya zo, domin gab muke da ainihin lokacin da wannan al'umma za ta martabanta zai dawo a dukkanin duniya, ba a sashen mu kaɗai. Kuma abin da muke sauraro kenan, ba kuma da jimawa ba, insha Allah rabbi. Allah ya ba mu sabati. Wa sallallahu ala.